Da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Mu Leƙa Mu Gani. Shirinmu na yau ya leƙa Bauchin Yakubu, inda wakiliyarmu Fatima M. Kabir ta mana guzurin rahoto akan yadda ake yin masar Bauchi. Na tabbatar mai kallo ko baka taɓa cin masar Bauchi ba, kana jin labarinta. Yau dai an yi kankat, domin kuwa Almizan TV abin dogaro ga mai kallo ya leƙa gidan Baban Shinkafa, inda Malama Zainab ta fayyace mana yadda ake masar Bauchi. Kada dai na cika ku da surutu, ga Fatima M. Kabir da ƙarin bayani.
Malama Zainab tana zaune ne a gidan Baban Shinkafa da ke titin Wunti garin Bauchi. Gidansu na ɗaya daga cikin manyan gidajen masu masa a Bauchi. Ta bayyana min yadda ake waina ko masar Bauchi kamar yadda aka santa. Da fari dai ta ce in ka samu shinkafar ka fara ta tuwo 'yar gida domin ta fi kyan masa. Za a fara ne da bushe shinkafa, sai a wanke ta a raba ta gida biyu, sai a shanya rabi a kai markaɗen ɗaya rabin. Bayan ita wanda aka busar ɗin ta bushe, sai a kai niƙanta. Kafin kai markaɗe za a dafa ƙulli. Ita ƙulli shinkafa ce wadda aka wanke, za a ɗebi kaɗan sai ka dafa ta kaman tuwo, sai dai ba za a tuƙa ta ba. To bayan an gama dafa ƙulli sai a sa a cikin shinkafa tare da albasa, sai a kai markaɗenta. Zuwa dare bayan an kawo markaɗe da niƙa, sai ka haɗa ƙullinka ka dama ta. To shi masa in baka da ƙulli mai tsami ba zai tashi ma ba. To amma mu da yake robanmu ya saba da yin masa na ɗan nan da nan yake tashi. To in kai sabon yi ne sai ka sa masa yis. In dai yau za ka fara to dole sai dai ka sa mata yis. Ya zama ƙulli biyu gare ka, da na niƙa da markaɗe. To da zarar za ka fara haɗa masa sai ka ebi rabi wannan, wannan ma rabi. Kenan za ka ebi niƙaƙƙe ka kuma ebi markaɗaɗɗe. Sai ka zuba ta a cikin roba, ka sa suga, ka sa kanwa da baking powder ka haɗa. Bayan ka ɗaura kaskonka a wuta sai ka sa mai sosai ya ji, sai ka haɗa ƙullinka ka fara damawa, ka burge ta sosai, sai ka sa a kasko. Shikenan sai ka fara soya masanka. To yanayin kasko kuma an fi so a samu kaskon ƙarfe marar nauyi domin ya fi kyan masa. A ƙarshe ta bayyana mana dalilin da ya sa masa ba ta lalacewa da wuri, duk da dai ta ce min shi masa sirri ce, ko da an koya ma to ba lallai ta ma kyau ba yadda kake so ba, dole sai ka nemi masana. To na farko dai ta ce dole ka sa albasanka a cikin ƙullun markaɗe, kar ka ce sai ka zo tuya, domin yana ɗaya daga cikin abin da zai iya hana masa kwana biyu. Sannan a soya ta ta soyu. Kaɗan daga abin da za ta iya cewa kenan. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV daga Bauchi.
An gaida Fatima M. Kabir da wannan rahoto. Ni dai gaskiya yawuna ya tsinke. Da fatar mu da masu kallo za ki aiko mana da wannan masar Bauchi, domin kamar yadda bayanai suka nuna mana cewa tana wata da watanni bata lalace ba. Mai kallo, sai a tare mu a shirinmu na gaba don ganin a ina za mu sake leƙawa. Mubaraka Adam Tsafe ke cewa mu haɗu a mako na gaba. Bisalam.